Ƙasar Iran ta jaddada matsayarta akan cewar a shirye take ga duk wani matsin lamba ko wani farmaki na yaƙi wanda Amurka take ikirarin kawowa cikin Iran ɗin. Ƙasar Iran ta jaddada cewa ita ƙasa ce mai 'yanci wadda take da iko da 'yancin yin ayyuka na cigaban tattalin arzikinta da cigaban tsaronta da kuma tsare-tsaren da ƙasarta take kai tun iyaye da kakanni. A yayin da Amurkan dai ke ci gaba da barazanar kai farmaki ɗin na soja akan Iran. Kamar yadda za ku iya tunawa, ƙasar Amurkan ta tura babban katafaren jirgin ruwanta na yaƙi mai suna USS Abraham Lincoln. To amma duk da haka kuma akwai tattaunawa da ake ta yi ta diplomasiya wajen ganin an shawo kan wannan matsala da take wakana tsakanin Amurka da Iran. Domin ko ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya gana da takwaransa na ƙasar Turkiya Hakan Fidan a birnin Istanbul a wannan Juma'a da muke ciki, inda suka tattauna wasu batutuwa game da ƙara tsanantar rikici sakamakon barazanar Amurka da kuma tara sojojin yaƙi da Amurkan take yi duk a ƙoƙarinta na farmakan Iran. A wani taron manema labarai kuma bayan ganawar, shi Araghchi ɗin ya ce ƙasarsa har yanzu a shirye take ta koma teburin tattaunawa da Amurka. Yana jaddada cewa diflomasiya ita ce hanya ɗaya tilo da za a bi wajen warware duk wani rikici. Yake cewa ba za mu taɓa daina amfani da diflomasiya ta tattaunawa ba domin kawo ƙarshen wannan saɓani. Yana mai jaddada cewa tattaunawa ba faɗa ba ita ce hanyar da mu Iran muka yadda da cewar za ta kawo maslaha a wannan turka-turka. Ya ce dole kuma tsarin tattaunawa ya kasance bisa adalci da kuma tafiya akan tsarin dokokin duniya. To amma kafin jawabin Araghchi ɗin, shi Hakan Fidan ɗin, wato ministan wajen Turkiya, ya buƙaci ƙasar Amurka ta guji amfani a abin da ya kira matsin lamba domin kai farmaki ƙasar Iran. Ya ce hakan wannan babban kuskure ne. A jawabin nasa ma shi Hakan Fidan ɗin, wato ministan waje na ƙasar Turkiya, ya ce muna ganin Isra'ila na ƙoƙarin shawo kan Amurka, suna kuma zuga Amurkan domin ta kai farmakin soji kan Iran. Yana mai ƙarawa da cewa yana fatan Amurka za ta yi amfani da hankali kuma ba za ta bari hakan ya faru ba. Wannan yunƙuri kuma ya ƙara tabbatarwa cewa yana ƙoƙarin lalata kwanciyar hankali da zaman lafiya da ke wakana a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma Fidan ɗin ya ƙara kira ga Amurka cewa ya kamata a dawo tattaunawa akan batun nukiliya, wato makamin ƙare dangi da ake zargin ƙasar Iran tana ƙerawa, domin a shawo kan matsalar, a yi tsari bisa adalci, amma kai wa Iran hari ba zai taɓa zama maslaha ba. To wannan ita ce turka-turkar da ake ta samu ta diplomasiya. Ƙasashe suna ta kiran Amurka da ta yi aiki da hankali, ta ba a sannu, kar ta wato zunguro tsuliyar dodo a wannan tafiya da ake ta duniya, domin yin hakan zai janyo cikas a tafiyar da al'amurori da yawa na duniya, musamman abin da ya shafi tsaro da tattalin arziki. To idan muka ƙara duba shi kuma a ɓangaren sa na Trump, bayan ziyarar da shi Araghchi, wato ministan harkokin waje na Iran, ya kai zuwa Turkiya, shi kuma shugaban Amurka Donald Trump ya a daren Alhamis jiya kenan ya bayyana cewar yana fatan kaucewa amfani da ƙarfin soja kan Iran duk da yawan barazanar da yi na kai farmaki. Wato wasu masana suna kai ganin cewar to fa Trump abin da yake faɗa ɗin da ta tabbata barazana ce, domin shi ma gashi yanzu yana yin maganganu na sulhu maimakon maganganun da a da a baya dinga yi kausasa. Ya fuskanci Iran ba kan wallasa ba ce, kuma shirin da yake yi shiri ne mummuna wanda zai iya ba Amurka matsala. Har ma da aka tambayi Trump ɗin shin ko zai iya tattaunawa da Iran domin shawo kan matsalar, sai ya kada baki ya ce eh, ina ma yin hakan, kuma ina shirin yin hakan, kuma ina shirin ci gaba da hakan. Wato zai ci gaba da tuntuɓar hukumomin Iran da ƙoƙarin ganin an daidaita. Amma kuma wasu masanan suna ganin daidaitawar Amurka da Iran abu ne mai wahala, domin ita Iran abubuwa guda biyu take so ta tabbatar Wato ita Iran tana son ta tabbatar da abubuwa da yawa, ciki har da gabatar da tsare-tsarenta na nukiliya, wato makamai na ƙare dangi na masu linzami, wadda take shirin yi a ƙasarta. Ita kuma Amurka a nata ɓangaren, ƙoƙarinta guda biyu ne da muradanta: Iran ta daina shirin nukiliya da take yi, wanda ake ganin Iran ba za ta taɓa yadda ta haƙura da wannan shiri ba. Haka kuma Iran ta rushe tsari na matsin lamba da tsare-tsare da take yi, musamman da ya shafi shari'ar Musulunci da kuma tsarin da ya ɗora Ayatullahi a matsayin jagora mafi girma a ƙasar Iran. Wato dai ita Amurka tana son abin nan da suke kira regime change, canja tsarin salon tafiyar da gwamnati. Har ma shi Trump ɗin ya ƙara da cewa wata rundunar sojin Amurka tana kan hanyar ta zuwa wani wuri da ake kira Iran, ko muna fatan ba za mu yi amfani da ita ba. Wato dai yana dare jaddada cewar Amurkan dai tana son a sasanta, sai dai sasantawar dai ana da tabbacin zai wahala ta yiwu. To waɗannan su ne abubuwa da suke ta faruwa a Iran. Kuma idan muka ƙara duba, manyan jami'an siyasa, sojoji da shugabannin shari'a na ci gaba da aika saƙonni, suna bayyana cewa hankalin Iran ya fi karkata ga kare kanta, ba batun ma tattaunawa ba. Wato su a shirye suke, sun ƙara jaddada shirin su, kuma batun tattaunawa abu ne mai kyau, amma fa su sun fi yin shiri a ɓangaren kariyar kai na shirin kota kwana. Har ma suka ce abin da ƙasar mu ta Iran ta fi baiwa muhimmanci a yanzu ba batun tattauna da Amurka ba ne, sai dai kasancewa cikin shiri na kashi 200 cikin 100 domin kare ƙasarmu, kamar yadda Kazem Gharibabadi, babban mamba a tawagar tattaunawar Iran, ya faɗa, kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito. Gharibabadi ya ce wannan kwanan nan an riƙa musayar saƙonni da Amurka ta hannun masu shiga tsakani, amma ya ƙara da cewa ko da yake yanayi ya dace da tattaunawa, Iran za ta ci gaba da kasancewa cikin cikakken shiri na kare kanta. Yana tunatar da duniya cewa a bara an kai mata hari, inda Amurka da Isra'ila suka kai mata hari, bata ce bata gani ba. To ya ce a wannan karan fa ita Iran ba za ta lamunci haka ba, kuma lallai za ta yi abin da kowa sai ya yi mamaki matuƙar aka sake aka kai mata hari. Don haka ma Iran ta ƙara jaddada ƙarfin sojojinta a 'yan kwanakin nan bayan gudanar da atisayen sojoji da dama tun bayan yaƙin kwanaki 15 da aka yi ɗin, wanda Isra'ila da Amurka suka kai mata hari. Rundunar sojin Iran ta sanar da ranar Alhamis cewa sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones, guda 1,000 na dabarun yaƙi sun shiga cikin rundunarta. Daga cikinsu akwai jiragen kai hari na kashe kai da na yaƙi da kuma na bincike ta ɓangaren intanet, waɗanda za su iya kai hari kan wurare tsayayyu ko masu motsi a ƙasa, sama da teku, kamar yadda rundunar sojin ta bayyana. Don haka rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps, wato babbar rundunar tsaro ta Iran ma, ta taɓa bayyana cewa tana da ƙarfin jure hare-hare tare da ci gaba da harba makaman linzami na ballistic masu tsanani a kan Isra'ila ko kuma kadarorin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya matuƙar aka taɓa ta. Don haka dai wato idan muka dubi wannan yaƙi, za mu ga cewar yaƙi ne mai wuyar fahimta, domin kwa buƙatun da kowane ɓangare yake da su zai wahala su iya haƙura da su. Amurka ba za ta taɓa haƙura ta bar wato Iran ta cimma burinta na samun nukiliya ba. Ita kuma Iran ba za ta taɓa yadda wata ƙasa, ko da Amurka ba ce, ta lalata mata shirinta na makamin nukiliya. To wannan shine dambarwar da ake ciki a yanzu. To amma mun zuba ido mu gani zai wakana.